ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau dai 10 ne ga watan Ramalana. Alhamdulillah, Allah ya sa mana albarka. Allah ka ta maimaita mana, ka ta maimaita mana, ka ta maimaita mana, ka ta maimaita mana. Da ci, da sha, da sutura, da kuɗin kashe aljihu, da imani mai ƙarfi wanda baya sauka ƙasa, da cikakken data kenan ko? To Allah ya muku albarka. Shekara ta 1447 hijiriya, wannan a lissafin addinin musulunci kenan. A lissafin masu aljihun baya kuma yau 20 ne da bakwai ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya, wanda yau shine darasinmu na ƙarshe akan abin da ya shafi harkar auratayya. Gobe kuma za mu ɗora sabo, ko yau ɗin ma mun gama mu ɗora sabo insha Allah ta'ala. Yau za mu tashi ne akan wato adabul mu'ashara, ladabbai na kyautata zamantakewa tsakanin ma'aurata, musamman a abin da ya kamata mace ta yi ta kula da aurenta, ta kula da mijinta. Zan buɗe da hadisin Abi Umama, hadisin Imamu Tirmizi, riwayar Imamu Abu Huraira da Abu Dawuda, riwayar Qais ibn Sa'ad. Ibn Majah ma ya rawaito hadisin na 1852 a riwayar Aisha. Abdullahi ibn Abi Aufa ya ruwaito hadisin. Albani, Allah ya masa rahama, ya ce hadisi kam ingantacce ne lafiyayye a cikin silsila sahiha, mujalladi na 3, shafi na 202. Wannan riwayar ita ce sanannen riwaya da manzo Allah yake cewa law jaza li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da ya halatta wani yayi wa ɗan uwansa sujjada, ya kafa goshi a ƙasa yayi wa ɗan uwansa, da ana yi wa wani ba Allah ba, to da na umarci mace ta kafa goshinta ta yi sujjada a ƙasa don mijinta, saboda tsabar girmamawa, saboda tsabar mutuntawa, saboda tsabar kimantawa da Allah tabaraka ta'ala ya sa tsakanin miji da mata. Suka ce li'izami haqqihi alaiha, saboda nauyin hakki da girman hakkin mijinki a kanki, hakkin ya fi ƙarfin a yi magana a baki, hatta kai ga ana kwatanta hakkin miji a kan matarsa, inda ana iya sujjada to ya kamata mace ta kafa goshinta a ƙasa ta yi wa mijinta sujjada saboda tsabar girmamawa. Kunga mu musulmi ne, muna sallah, muna azumi, kuma mun yadda akwai tashin alkiyama, kuma muna da Allah, muna da Annabi Muhammadu. So rayuwar mu dole ta sha bamban da rayuwar Turawa, tunanin mu dole ya sha bamban da tunanin Turawa. Yanzu wasu za su ga ai wannan hadisin ai bautarwa ne, ya za a ce mace haka, ya za a mai da mace kamar baiwa? Ya addinin musulunci abin da ya faɗa shine daidai, ba tunanin wani ɗan adam yaya kaza yaya kaza ba, a'a ba shi ba ne.
Sam. Da haka iyayena mata, idan wasu suna zuga ku akan fanɗarewa miji, iyayena mata, idan wasu suna zuga ku akan fito na fito wa miji, iyayena mata, idan wasu suna so su haramta muku ni'imar zaman aure da samun gidan aljanna ta dalilin biyayya ga miji, to wallahi ku sani wasu nan maƙiyanku ne, abokanan gabanku ne, ba sa son ku, ba sa ƙaunar ku. Ki shafa wa kanki ruwan sanyi, ki haƙuri, ki bi mai gidanki, ki bi mijinki don ki samu aljanna. Yau ni duk abin da aka ce na yi in zan samu aljanna, zan yi ƙasa a gwiwa ne wajen yin sa? Wallahi ba zan fasa ba. Komi zan yi in dai aljanna zan yi. A lokacin da za ki bi mijinki, ki daina tunanin shi kike bi. A lokacin da za ki wa mijinki da'a, ki daina tunanin gashi nan ɗan gajere guntu, ba shi ba ne. Allah ne ya ce ki bi shi. Ki daina ganin yana da rauni, ki daina ganin bayi da kuɗi, ki daina ganin ai talaka ne, ki daina ganin ai kaza ai kaza, kin fi shi, gidanku ya fi nasu girma, wa babanki ya fi babansa matsayi, a'a ke fa yar gidan sarauta ne, ke fa yar gidan mai kuɗi ne, ke fa yar boko ce, shi kuma ma bai yi karatu ba. Ki daina kallon wannan, ki bi shi a matsayin miji da Allah ya ce ki bi shi, ki samu rahamar Allah. Allah ya sa iyayena mata suna fahimtar karatun nan. Allah ya sa suna gane wannan bayani. Da an gane wannan, da an samu sauƙi da yawa wajen mutuwan da yawa daga cikin aure. Karki damu, na san wata za ta ji zafi, yanzu mijina yana cuta na, yanzu mijina yana zalunta na, azzalimi, macuci, baya tausayi na, baya jin kai na, kuma ni yanzu a zo a ce ni zan masa kaza, ni ma wallahi ba zan yi ba, na rantse da Allah bai isa ba, shi din wa, shi din banza, shi din wa kaza, wallahi baban ummi, ni da ba dan larura ba da tsautsayi ba, ni ba zan ma zauna a gidanka ba, ni fa kaga wallahi kaza kaza kaza. Haba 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 da Allah, haba. An daina wannan tsohon yayi ne. Yar ƙauye, ba ƙauyiyar mace wallahi ita take wa mijinta haka. Ai yanzu an daina daga miji murya. A'a a'a, cikin ruwan sanyi ake warware al'amura. In ya kumbura ya kumbura ya kumbura, kice ayya, soyayya ce ta kawo ni gidanka da ƙauna, da ba don haka ba wallahi ba za ga na ba. Ki ce masa duk wannan abin da kake ni kuma ma ƙara min son ka kake yi a cikin zuciyata, ji nake kamar zan fashe da jin daɗi da ƙauna saboda son ka, kai kuma yau gashi zaka fashe saboda fushi ne. Ina jin ko aljani ne shi dole ya ɗan yi ƙasa ƙasa. Duk ƙarfin wuta aka sa mata ruwa ba tana yin ƙasa ƙasa ba. To sai an yi wa miji siyasa. A lokacin da kike faɗan waɗannan kalmomi kina tuna aljanna ne ai. A lokacin da kike wannan magana ai kina tuna kin ba nan Muhammadu ne ai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai hadisai masu tarin yawa da suke nuna mana haqqu zauji ala zawjatihi, hakkoki na miji akan matarsa suna da yawa, da kuma hakkokin ta ita matar akan shi mijin wanda dole ne yayi. Tunda muka fara karatun nan ina ta muku bayani, kuna ta Allahu akbar. In adalci ne, tunda mun ce ya miki kaza ya miki kaza, to ke ma yau ya kamata mu rufe wannan darasi da bayanin ke kuma me zaki wa naki mijin dan ki samu rahama. Wani ya zo ta rufa shi da faɗa, tana ta mai wulaƙanci, tana zagin sa, tana cewa kaza, na rantse da Allah ni in baka sake ni ba zaka ga bala'i, ni in baka sake ni ba zan tashi hankalinka, zaka ga tashi hankali, ni gidan nan ya ishe ni, ka rubuta min takarda, ba za ka bar gidan nan ba sai ka bani takarda na, ni fa na gaji, na ce maka na gaji. Sai ce to zan rubuta, ɗauko takarda da biro. Mijin mai haƙuri malam sai ce zan rubuta, kawo takarda da biro, ba dai saki ke nema ba. Ce ya ce malam in ta tafi kafin ta dawo sai na yi alwala, sai in kama sallah raka'a biyu, in na yi sujjada ce Allah ka sani ina son dudu, ina ƙaunar kande altine, Ina son ta Allah, ka sani ina ƙaunar ta Allah. Shedanin da ya zo gidan nan yake nema ya raba ni da ita, ya sa mata wannan hali, Allah ka kore shi. Allah ka bani haƙuri da jure mata abin da za ta yi mini. Allah ka sa ta gyara. Ya ce malam, ina gama sallah da na idan sai dai in ji ta a kicin tana ta buruntu, kacacau kacacau, tana ta gyaran abu. In zai tafi sai a ce ba za ka karya ba ne, za ka tafi? Oh, halawa ce. Zance ya ƙare. Na ce to ka yi haƙuri, tunda ka gwada addu'a tana yin tasiri, to ka ci gaba da yin addu'a, amma fa dole sai an caje ƙwaƙwalwar matan nan taka, kuma kai ma sai an bincike ka, anya ba ka yin wani abu da kake cutar da ita. Duk lokacin da ka ga mace ta addabi miji, a sake ta, a sake ta, to ita ma ɗin a bincike ɓangaren ta, anya mijin nan bai da wani hali da bai faɗa ba. Saboda ya zama yau da gobe wani za ka gan shi a titi a waje tas tas fes fes, abin sha'awa, abin burgewa, amma bai da kirki in ka gan shi tare da matansa. Ki daina yin haka. Wata ta gama duk abin da za ta yi, yana rubuta mata takarda, ta ce yau sakin nawa kuma ka yi? Sai ta fashe da kuka, ya sake ni, wallahi ya sake ni, sai kuka, sai kuka. Ita fa ta nema. Kuna da rauni kamar ba ku ba. Allah ya ba ku ikon gyarawa. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan, duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta, duk matar da ta azzara mijinta, ta takura wa mijinta, ta addabe shi, ta ce sai ya sake ta, ya kashe mata aurenta, to ba za ta ji ko ƙanshin aljanna ba. Babu ita ba jin ƙanshin aljanna. Ba a tambayan miji saki, ba a yi, sai dai in abu ya azzara, in abu ya kai in nanaha, wanda kullum mun sha bayani a karatu, mukan ce a shari'a ba laifi ba ne wani lokaci mata ta nemi mijinta ya sake ta idan da ba'asi, tunda a hadisin ma cewa fi ayyima ba'asin, idan babu komai. Cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mace ta kula da shi dangane da mijinta akwai asatur wasiyana, suturta asirin miji da suturce kai. Ki kula, karki yadda gidanki ya zama kamar tasha, karki yadda mijinki bai da asiri, bai da sirri a kanki, kina ɗiban maganganu kina yaɗawa. Ki zama mai kulawa, mai gyarawa, ba mai ɓatawa ba. Iyayena mata, shi fa aure ɗakansa da wajensa a cikin sirri yake wallahi. Ba sai an ja aya ba, ba sai an ja hadisi ba. Mutumin da zaka zo ka haɗu da shi, baka san shi ba, bai san ka ba, Allah ya ƙulla alaƙar auratayya da kai da shi. Ku je ku shiga wani yanayi wanda duk duniya ba wanda zai gan ku a yanayin nan, sai ku ya junanku, sai kun shiga kun rufe kun sallami kowa, kun yi komai. Allahn da ya halicce ku kaɗai yake kallon ku. Ku zo ku yi abin da za ku yi. Don Allah wannan akwai asiri da sirrin da ya fi wannan? Wallahi babu. To me yasa mata ba sa kula da wannan? Duk darajar mutum, duk matsayinsa, duk kimarsa, sai ya yi wannan alaƙar da matarsa. Ita ma duk matsayinta, duk kimanta, sai ta yi da mijinta. To me yasa mata ba za su kula da hakki na auratayya, su girmama abokin zaman su rufa kansu asiri ba? Abu na biyu, alkana'a, wadatar zuci. Ba a taɓa yin aure babu wadatar zuci.
Sam, dole sai da wadatar zuci. Me wadatar zuci? Me kana'a? Dan abin da aka samu a haƙuri da shi, Allah sa albarka. Iya abincin da ya kawo, Allah sa alheri. Iya suturar da ya bayar, Allah sa albarka. Iya wurin zaman da ya baki, Allah sa albarka. Duk abin da ya kullo a leda da sunan cefene ya kawo miki, ki karɓa da godiya, ba da renuwa ba, ba da wulaƙanci ba. A zo a kawo miki kayan miya, ki wullar, ki jefar da shi a can a kicin. Daga waje fa ta jefa shi saboda ta rena abin da aka kawo, ɗan kayan da ya kawo. Ya siyo miki atamfa ta sallah ya kawo miki, ana kawowa ƙarshen atamfar kike dubawa ki ga meye sunanta, ana baki kin rena ta, haka zaki wulla ta akan gado. Wai ranki ya ɓaci. Kullum ke abinda mijinki ya miki kina da renuko. Mace ne mai renuwa, mace mai rashin godiyar Allah. Ke mace ce da ba kya iya buɗe baki ki ce wa mijinki Allah ya saka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ninninka maka abinda ka bamu, Allah sa gobe ka bamu sama da haka. Siyasar zance ma baki da shi. Na kasa gane me bambancin ki da jaka wacce ta ƙofar gidanku da ake daure ta kullum ana dukanta, ba ta da hankali. Ku gode wa Allah. Kuma dole ne rayuwa a samu bambanci fa. Ke ma ba iri ɗaya kike da 'yan uwanki ba yi. Shi ma mijin naki ba iri ɗaya yake ba da 'yan uwansa. A gidanku ma ba kala ku ɗaya ba. Ke da yarki ba ɗaya ba ne, ke da ƙanwarki ba ɗaya ba ne. Mahaifiyarki ma haƙuri take a zaman auren. Babanki ma haƙuri yake da mamanki. Ke ma dole mijinki ya haƙuri da ke, kuma ke ma dole ki haƙuri da mijinki. Yawan ƙorafi, yawan surutu, yawan abin nan. Ba na kafa maka doka ba, ba na ce maka karkai ba, ni na ce maka ba na son abu kaza, wallahi tun da kai min auren mu ya ƙare. Yanzu an waye gari ma mata su suke kashe auren ba miji ba. Bai kamace ku ba, ba halin ku bane wannan, ba kuma ɗabi'ar arziki bane wannan. Ina fatan iyayena mata su ji ni da kunnen basira. Ina fatan iyayena mata su kula da wannan gwalagwalan maganganu da nake gaya musu masu tsada, saboda rayuwarsu ta yi daɗi, aurensu ya yi daɗi. Mu burinmu aure ya yi kyau, rayuwa ya yi kyau, a samu kwanciyar hankali da nutsuwa, a tara 'ya'ya na sunna masu bin Allah, masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ku yi haƙuri. Mata na salaf, wa ala hadha kana nisa'u a as-salaf. Wannan ɗabi'ar na ƙana'a da wadatar zuci da haƙuri da abin da ya samu matan magabatanmu, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, wallahi haka suke rayuwa. Malai ce kanar rajulu idza kharaja min manzilihi yaqulu lahu ahluhu iyyaka wa kasbal haram fa inna nasbiru ala al-ju' wa la nasbiru ala an-nar. Mutum zai zo fita daga gidansa a shekarun baya a da zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, matarsa za ta biyo shi ƙofar gida bayan ta masa a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya, sai ta ce da shi wani jimana, sai ya juyo sai ta ce to iyyaka wa kasbal haram, don Allah kada ka nemo mana haram. Idan mijinki yana aikin haram ne, wallahi akwai abun tausayi. Ki ji da kyau, ki daina barin mijinki yana neman haram. Mijinki dan ciwa-ciwa ne, kin sani ana kawo muku kuɗin banza, kin sani da ke ake zuwa a ci kuɗin banza. Wataƙila mijinki jami'in tsaro ne, kowa ya san shi ɗan haram ne. Wataƙila mijinki ma'aikacin kotu ne, kowa ya san shi ɗan karɓan cin hanci ne. Wataƙila mijinki wani kaza ne, Wani kaza ne, kuma yana da ɗabi'ar cin hanci da karɓan haram. Rayuwar Allah ya isa yake yi. Ya tsare hanya yana cutar mutane, ya cuci mutane ya kawo muku kuci. Abba, ki zalunci mutane kuɗin Allah ya isa, yayyo miki cefane, tattasai da tumatur da kaza ki ci, ya za a yi ki ji daɗi? Duk wacce ta san mijinta yana neman haram, ta gaya masa iyyaka wa kasbal haram, ka yi nesa da neman haram, ka yi nesa, ba ma so. Don Allah ka daure ka yi haƙuri da ɗan kaɗan da za ka kawo mana na halal. In ma'aikacin gwamnati ne, ki gaya masa wani ofis ɗinkan nan ka bi a hankali kada ofishinka ya halakar da kai. Wani don Allah ka kula mana, kar ka je a yi ta baka takardu na zalunci kana karɓo kuɗin haram. In jami'in tsaro ne mai rayuwa a ƙarshen boda, ki gaya masa wani ka kula da hakkin mutane, ka rabu da kuɗin Allah ya isa fa. Idan yallaɓai ne da yake a station ana ta kai masa matsaloli, ki ce masa ka daina fa karɓan kuɗi kana kunce mutane, ka daina zuwa fa a kawo maka mara gaskiya fa kana wanke shi kana karɓo mana mu kuma muna ci. Yanzu wani haka zai zauna kawai yana tsaye da bindigarsa, mijinki ne ba mamaki, bindigarsa ita ce abincinsa. Kurun zai tsaya ne da bindigarsa a hanya, yana tsaye kawai sai dai ya miƙa hannu, duk wanda zai wuce sai ba shi sai soke aljihu, sai ba shi sai soke aljihu, sai ba shi sai soke aljihu. Wannan kuɗin haramun ne, gwamnati ba ta san da wannan kuɗi ba, Allah bai san da su ba, Annabi Muhammadu bai san su ba, sunan su kuɗin haram, kuɗin banza. Ya tattara miki datti, ya tattara miki ƙazanta, ya miki tafane, ya siyo miki gero, ya siyo miki wake, ya kwato itace a hannun motar masu itace, ya kawo miki kina ɗorawa a gida. Ya je an yi aikin ta'addanci, an ba shi cin hanci, ya kuɓutar da mai laifi, ya kawo muku, ya gina muku gida, ya biya kuɗin makaranta, ya yi wa uwarsa kaza, duk da kuɗin haramun. Wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa guzziya bil harami, fa anna yustajabu lahu, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abincinsa haram, abin shansa haram, sutura da naki da nasa haram, da na yaya haram. Ya ɗauko muku haram ya ciyar da ku. Ta yaya in ya ɗaga hannu ya yi addu'a Allah zai karɓa? Na haka su mata magabata, duk wanda mijinta zai tafi sai ta ja mai kunne, don Allah kar ka nemo mana haram. Ke ma hajiya tsohuwa da ke nake, dan ba mamaki ɗanki algungumi ne, azzalimi, mai cuta, mai karɓa, kuma kin sani ya kai ki umra da kuɗin haram, ya gina miki sabon gida da kuɗin haram, ya miki kaza, kuma kin sani ana Allah ya isa a ɗanki. Wallahi ba za ki iya jurewa azabar jahannama ba tsohuwa. Ɗan kasuwa ne, azzalumin ɗan kasuwa macuci, yana kawo muku kuna ci, mai ɓoye kaya, azzalimi, baya ba da zakka, talakawa suna Allah ya isa da shi, baya ba da taimako, kowa ya sani yana zaune da mutane ba a amfanuwa da shi. Kina ta karɓan kuɗinsa yana baki. Akwai ranar hisabi da ranar ƙin dillanci. Wata mata ba aka ce mijinta ɓarawo ne, ɗan fashi ne. Duk da zai fita fashi da makami, ita take ɗauko masa bindigar, ta ɗauko mai, ta goge masa bindigarsa da auduga, ta goge. In zai tafi ta rataya ta ce Allah ba mu sa'a. Kai, wannan mata ta yi asara kuwa. Allah ba ku sa'a ku kashe mutane. Yanzu a ta 'yan ta'addan nan da suke daji fa suke kashe mutane, wasu ba da matansu, da matansu a dajin su je su yi barnarsu, kuma matan su zo su dafa musu abinci, kuma sun san sana'a su kenan. Allah sauƙi, Allah sauƙi. Shi yasa duk wacce za ta bayar da yarta ga wani, a binciki sana'arsa, me yi aikinsa, me sana'arsa. Idan aka ga sana'arsa ta haram ne, kar ku bashi yarku. Ba wani dogon turanci, je ka gaba, Allah ya kawo wani.
Ya fi miki sauƙi da ya je ya ja muku wuta ta ci balbal a gidanku. Suka ce fa inna nasbiru alal juwa, ya mai gida muna iya haƙuri akan yunwa, amma wala nasbiru alal nar, ba za mu iya haƙuri akan wutar Allah ba. Wannan magana ne na matan da, mata masu tsoron Allah, matan salaf, abinda suke faɗa, muna iya haƙuri da yunwa mai gida, amma ba za mu iya haƙuri akan wutar Allah ba. Sai ki kwatanta halinki da su. Wajibi ne akan ki Allah tufrita fi malihi, kada mace ta wuce gona da iri akan dukiyar mai gidanta, mugunta akan dukiyar miji, keta akan dukiyar miji, sata dukiyar miji, zalunci dukiyar miji, dungushe dukiyar akan dukiyar miji, almubazzaranci akan dukiyar miji. Dukiyar miji tana da yawa, gida dukiyar miji, abinci dukiyar miji, suturarku da ke da 'ya'yanki dukiyar miji, kuɗi na takarda da yake baki dukiyar miji, abin hawansa dukiyar miji, kayayyakin amfani na gida dukiyar miji. Kada ki sakaci da wasa da dukiyar miji, da tozarta dukiyar miji, da cin hakkin miji ba tare da yaddarsa ba. Karki haka. In za ki ba da kyauta a cikin dukiyar mijinki, to ki ba da kyautan nan da yadda da amincin dukiyar mijin. Ya yadda ki, bai yadda ba karki. Wata ta zo ta ɗiban shinkafan miji tana kyautarwa, ta ɗiban man gyaɗa. Ki duba yadda man gyaɗa ke da tsada yau. Mu dai maza muna tsoron man gyaɗa wallahi. Har da ni ɗin nan fa man gyaɗa tsoronsa nake ji. Da an yi maganar man gyaɗa sai in ce to subhanallahi. To yanzu jarkan manja guda ɗaya yalo wajen 50,000, yalo ɗaya fa 50,000 fa. Ga namiji ai dole gigita. Wata mata take cewa malam ni fa al'amarin mijina ba ganewa nake ba. Nace me ya faru? Tace yau malam mai gida in ya sayo galan ɗin man gyaɗa yana ƙarƙashin gadonsa. Nace kamar ya? Tace wallahi tallahi da galan ɗinsa da indaginsa a ƙarƙashin gadonsa. Nace ya ake yi? Tace wai mutumin nan kullum baya gajiya, in zai fita da safe zai tafi kasuwa sai ya ce kawo kwanon ki in zuba miki man da zaki amfani da shi yau. Ya ɗauko galan ɗinsa a ƙarƙashin gadonsa da indaginsa da ɗan NPC ɗinsa ya ɗan sa mata. Ta ce wallahi malam ko gyara baya zuba mana. Ta ce in ya gama ya ɗaga mansa ya girgiza ya gan shi ya ce to ga inda na ajiye shi, na ga iyakacinsa, haka zai tafi. Ta ce haka za mu yi ta shiga ɗakin nan muna dawo muna ganin man gyaɗan nan ko ya ƙare ba mu isa mu ƙara ba. Na ce ke masa uzuri, rayuwa ce ta jawo haka, amma dai mijin naki kam gaskiya ruwar tasa ta isa. Allah ya mana afuwa. Ana son kuɗi, ana kuma jin zafin kashe kuɗi. Don Allah ku taimaka wa mazanku, kada ku rinƙa samun saɓani da su akan almubazzaranci da kayan abincin gida. Ya halatta ki kyauta da abincin gidan mijinki, amma da yaddarsa, kuma in ba yardarsa to ya zama kaɗan ne ba mai yawa da zai iya cutar da shi ba. Idan kika ciyar da yaddarsa, kina da lada, yana da lada, yaran gida suna da lada, mai gadin gida yana da lada, har boyi-boyin kuma da mai muku shara yana da lada. Idan mace ta je ta ɗauki abincin miji ta ciyar bai sani ba, ba kuma da yaddarsa ba, kana lahul ajru wa alaiha alwizru. Shi mijin iya da lada, ke kuma kina da alhaki. Zan maimaita, duk matar da ta ɗebi kayan mijinta, abincin mijinta, ta je ta bayar ba da izininsa ba, ba da yaddarsa ba, kana lahul ajru, to yana da ladan ciyar wanda ta yi masa, ko da bai sani ba, ko da bai yadda ba, wa alaihal wizru, ita kuma akwai laifi da zunubi a kanta. Ba ni da wata fassara da zan iya yi sama da wannan fassara. Kawai ki je ki gyara. Barauniyar shinkafa, barauniyar ɗan guntun taliya, wanda take ɗiban wake tana aikawa gidan addanta, mai ɗiban man gyaɗa tana ƙullewa a leda ta kai wa ƙawarta, miji bai sani ba, wanda take kwashe-kwashe kaza kaza, da wanda ma suka buɗe kasuwa da shago a cikin kayan cefanen gidan mijinta. Wata gidanta ashe kamfani ne, mai gidan bai sani ba. Shi komai in ya zo kawowa taliya katan katan katan, mai jarka jarka jarka, man gyaɗa haka, manja haka, magi katan katan katan, kuskus katan katan katan, fulawa katan, buhu buhu buhu, komi a yalwace. Ashe ya je ya auro gafiya bai sani ba. Akwai gafiyoyi ai a cikin ku ko babu? Hajja, no wi'ete gafiya e Fulfulde? Eh? Ganu? Ganu? Eh? Wandu ko ganu? Ashe hanko kam mo anda mo jahi mo ɓangi wandu. Ay ganu. Lalle gafiya ta samu suna da Fulatanci ko ganu. Ashe ya je ya auro ganu. Gafiya akwai satar gyaɗa. Gafiya duk abin da ta gani. Ganu ko walla wandu? Eh? Wandu biri, to. Aha. Ganu kuma gafiya. Ganu feere, wandu feere. Ganu gafiya, wandu biri. Itan ma wandun ne ai, birin ma ɓarawo ne ai. Mo biriwol, biri on ma ai mo wujjo ai. Duka biyu ya auro. Sata a gun wasu mata, sata ma. Habba, Allah ya shirya mana. Allah ya gana mana. Hizba, waɗannan 'yan Hizba su ba waɗannan wurin zama mana su shiga inuwa. Yalla, yalla su taho su shiga inuwa. Allah ya saka da alheri. A gaya musu sannunsu da zuwa, sannunsu da makara, an kusa tashi a makaranta, yanzu suke zuwa a makare. To Allah ya raba mu da auren gafiya. Allah ya raba mu da auren ɓera. Noye mbiyete ɓera bo? Dongu. Yawwa, dongu. Allah kiyaye. To wata matar dongu ce. Sata. Allah shirya. Ku daina ɗaukan kayan mazajen ku ba da izinin su ba, ba sani ba. Bayi da kyau. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, wanda za a yi na taimakon iyali, abin da ya zama masa dole, ya zama masa wajibi ya kula bai yi ba, wannan kan don an ɗauka aljihunsa ko bai sani ba, ba sata ba ne ba, ba laifi aka yi ba. Wannan mun sha faɗa muna yin bayani. Bayan wannan, yana da kyau ga iyayen 'ya mace, malam ya ce ga saƙon iyaye, wa yanbaghi liwalidaiha ta'dibuha qabla naqliha ila zawji li ta'rifa adab al-ishrati. Yana da kyau, yana da kyau ku iyaye mata ku yi wa 'ya'yanku tarbiyya kafin ku kai su gidan miji. A tarbiyyantar da su, a ladabtar da su kafin a kai 'ya gidan miji, saboda ta san ladabban zamantakewan aure. Yau iyaye sun fi mai da hankali akan sayan gadon miliyan kaza, kujeru na miliyan kaza, kayan kicin na miliyan kaza, a sama mata gida mai tsada na alfahari a zo a gani, Amma fa ba sa mai da hankali akan kulawa da tarbiyya, kulawa da tarbiyya na 'yar da za su kai ta gidan miji. Ka je ka auro yarinya kyakkyawa, yarinya masha Allah, amma kuma ba ta da ladabi, ba ta da girmama na gaba, ba ta san kimar manya ba, ba ta iya magana ba, duk komai da ake so na zamantakewa ba ta iya ba. Yaya za a yi a samu zaman lafiya a aure? Kuna ta sai musu atamfofi masu tsada, hijabi mai tsada, takalmi mai tsada, agogo mai tsada, suna riƙe waya mai tsada, wane ne mai tsada, amma abun baƙin ciki, abun damuwa da ɓacin rai, zuciyarsu kuma ba ta da tsada, ba hali mai kyau, ba a koya mata tarbiyya ba, ba gaida miji. Wani ya ce wa matarsa, yau ba za ki gaishe ni ba? Ta ce, in kwana da kai daki ɗaya na gaishe ka? Me ban sani naka ba? In tashi lafiya ne na sani, in lafiya ka tashi, inda ciwo ma na sani. Me ni wallahi gaisuwa nan ba zan iya ba. Kullum sai ka ce wani ɗanka in zo na cewa ina kwana, ni ba zan iya ba. Ya ce Allah ba da haƙuri. Haka suke zama ba ta gaishe shi. Gaisuwa mutunci ne ai. Gaisuwa daraja ne. Kalma guda ɗaya gagare ki, mai gida ina kwana, ina kwana shi kenan fa, ba a ma ƙara yaya gajiya, yaya gida, yaya aljihunka yau da nauyi ko ba nauyi, duk ba a ƙarawa. Haba, ku dinga gaida manya. Shi yasa ke ma za ki zo ki wayi gari ɗanki yana kallon ki ba zai gaishe ki ba. To ai ba kya gaida ubansa, ke ma uwarki ba kya gaishe ta. Haka abin ya ɗauko sassala. Haka kika yi budurcinki da rashin kunya, aka raba ki da uwarki, aka kawo gidan aure kina mata rashin kunya. Ke ma za ki zo kishiya ta miki rashin kunya. Ki zo kina ta kuka kina cewa kishiyar ki ta hana ki hutu, ashe ke ma kin hana uwarki hutu kafin aure ki. Kama tadinu tudanu wal jaza'u min jinsil amali. Da haka lalle ne ku koya wa ƴarku tarbiya. Yarinya mai tsada mai daraja ita ce mai iyaye masu mutunci. Zaran mutum ya zo yana neman mace yana tambaya, sai ka ji ana cewa da Allah an san iyayenta, don Allah gidansu akwai tarbiyya. Wannan gidan naku ba ke gingan jikinki ake kula ba, gidan nan ake dubawa. Shin gidan akwai tarbiyya ko ba gida ba tarbiyya? Sai kun kula, kar ku watsa gidanku da kanku. Kuma ba gini ba ne wani babban gida, wani katon gida, wani manya-manyan motoci, wani wayewa, duk iska shirme ne. Dan kun tara uban motoci da katon bene da wane ne da gareji da wane ne da waye, gidajen alfahari, idan baki da tarbiyya gudu za a tafi a barki. Yau mata nawa suna cikin manya-manyan gidaje da dukiya da baƙaƙen motoci da arziki ɗin da waye-waye, amma ga 'yan mata nan gaddan-gaddan neman auren suke kamar za su mutu. Wallahi ai kunan ƙauye ma ku gode wa Allah ba. Wallahi kunan ƙauye ai ku gode wa Allah, da wuri kuke aure ai. 18, 19, 20, 21 yarinya an gama da ita. Je ki birni ki ga 'yan mata, ki ga wata bari ɗaya kaya guda tana tafiya da ƙyar, zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Ina zaki? Ni ma budurwa ce. Budurwa a ina? Shekara ki nawa? Ta ce haba ba yawa fa, 48 ne kawai. Subhanallahi halawati. Wallahi akwai 'yan mata masu 48 har 50 ma. Wata ta taba ma kira na waya ta ce ba ɓoye ɓoye malam, yau ina da 50 cip cip, kai min addu'a Allah ya kawo miji. Na ce yanzu ke me kike jira shekara 50? Ai ni ma ina jin da ƙyar fa baki girme ni ba fa. 50 baki yi aure ba shekara 50. To wai yau fa har ko kunya ma ba a ji. Wallahi mata suna kaiwa wannan adadin shekaru 40, 30, wannan 30, wata 30 ma bata ce ba malam 30 ne ba. Wannan a birni yawanci ana samu da yawa. Rayuwa ta azzara, shegen buri ya yawaita, rashin gaskiya ya yawaita, bin maza da iskanci ya yawaita. Ta gama yawon duniyanta, ta yi iskancinta, duk wanda ya zo gudu yake ba zai zo ba, ɗan iskan ma ba zai yadda ya aure ta ba. Amma 'ya'yan ƙauye masha Allah, 'yar ƙarama za ganta, 'yar firit, tana ɗan ɗagawa ba fitina, idanta ma bai buɗe ba, a rufe idanta za a ɗauke ta a tsunduma ta gidan miji ta je can ta waye.
Ya ku kina nan, a ai mu wayayyu ne mu, sai mun gama sakandare, in mun gama ma za mu ci diploma, daga nan ma za mu je mu ci NCE, in an yi NCE ma in mun karɓi kwali sai mun ƙara da digiri, daga digirin ma sai mun zo mun yi master digiri, daga master ma sai mun yi digiri digirgir. A je a yi ta yi, Allah sa albarka, ba dai karatu ba ne, Allah sa alheri, Allah sa albarka. Miji kuwa za ki sha mamaki, kya je ki jira sa'an ubanki ya zo neman ki aure. Duk wacce ta samu mijin aure, duk wacce ta samu mijin aure da zaman lafiya da yadda ta aure shi, duk uwar da ta samu mai neman yarta tun tana kan budurcinta bata canja halittarta ba, ai maza a sarrafa ta a miƙa ta gidan miji, ta ƙarasa karatun a gidan miji, ta je ta yi aikin a gidan miji. Amma ki zo hajiya, ke ga kinan kin tara 'yan mata kin turka su budare a gidanki, waccar budurwa ce ta ɗaga, ga ƙanwata ita ma ta ɗago, ga mai biyo mata ita ma ta ɗago, kafaɗa na dukan kafaɗa, duk kin tara su a gida, he ka ce kin je kin kasa kaya a shago. Babbar yaya ba manemi, mai binta ma ba manemi, yar karama can mai shekara 18 ita kuma manema kullum zuwa suke da mota. Kina nan kina cin kuɗin cikin kike auren, samu ki sallamar da ita. A'a, yaushe zan mata aure, ban auren da yayyanta ba, ina yayyanta za su auru? Duk wacce aka samu karama ana neman ta da zaman lafiya, sallame ta ita kam ta tafi. In ya so ta zama ita ce yayan, sa rinka zuwa gidanta tana dafa musu indomi yayi. Wadda ta ce ta wance wallahi na yi miki murna. Ta ce ya aka yi? Ai karki ga sha'awar ki da nake da naga kin yi aure, mu dai ga mu nan sai dai a mana addu'a Allah bai kawo ba har yanzu. Ba daɗi. Allah ya aurar da ku, Allah ya kawo mijin aure na ƙwarai, Allah ya kawo mai ɗan maiƙo maiƙo, eh, da lafiya da zaman lafiya, mai ƙaunarka mai son ka, wanda ko ka sa hannunka a aljihu ka zaro zai ce ƙara, in ka da ɗauka zai ce da ƙarawa. Irin waɗannan mazan wanda ba su da damuwa, Allah ya baki fulawa sarkin laushi, ki nukurkushe shi ba wata damuwa, lafiya ƙalau. Yawwa, daga ƙwarya sai tukunya kawai, daga tukunya sai baki kawai. Muna muku murna, muna muku fata alheri. Amma macen da za ta samu daɗin aure shine matar da ko macen da iyayenta suka gyara ta, suka mata tarbiyya ta addini, ta zama mai kima, ta zama mai daraja. Idan kin yi aure, malam ya ce wa yanbaghi lil mar'ati an takuna qa'idatun fi baitiha ko qa'idatan fi baitiha. Yana da kyau mace ta zama tana zaune a gidanta. Iyayena mata, asali shine zaman gida. Mace ba ta fita daga gidanta illa li hajatin mashru'a, sai da buƙata shar'antacciyar buƙata wanda Allah ya yarda da buƙatar. Lallai mace ba za ta fito sai da buƙata da addini ya yarda. Ki zauna a gidanki, kar ki rinka fita fita sai da uzuri karɓaɓɓe. Qa'idatun fi baitiha, lazimatun li manziliha, qalilatul kalami li jiraniha. Ana son mace ta zama mai ƙarancin magana wa makota. Ba a son mace mai yawan surutu, kaca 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 kaca. Yau kina makota, yau kin yi ƙawacen, yau kin ɗauko wancan abokiyarki ne, yau an haɗu ana surutu, yau an ganki a gidan wance kin ƙi fita, sai mai gidanta ya zo ya ce da Allah ki gaya abokiyarkin nan ta ɗan ba mu wuri. Habba, wannan wulaƙanci, ya za ki yadda wa kanki wannan? Wani ya ce wa matarsa, wai ke wannan ƙawar taki ita ba ta da gida, ita ba ta da miji, yaya kullum tana gidanki, ita ba ta zaman auren, wai me kuke yi ne? Wallahi ƙawata ce tana ƙauna na ne, kaza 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 da sauransu. A to tana ƙaunar ki, ke ba kya ƙaunarta ne? Irin mata masu shegen yawo da bin maƙotan nan bai da kyau. Ko gidan bikin a rinka ɗan daga ƙafa, ba wai akai akai kullum kullum ba. Mijin wata ma ya gane ki, da ya zo ya ga takalman ki, ko daɗɗun takalman nan sun fara suɗewa, ya gane ashe ke ce kika zo masa gida. Daga ƙarshe ma a tumce ki a ce abinci kike zuwa nema. Da masu zuwa in za a zo unguwa sai a seta, za a je gidan makota sai a ce sai lokacin da za a sauke girki. Ana gane ki yayi kina shirme, sai ta seta agogonta, ta san yanzu in ta je wane wance ta kusa ta sauke a kicin.
Wata ta ci sai ta lokacin karyawa, wata kuma sai ta sai ta lokacin na rana. Ba da kyau. Yaya za ku yadda wa kanku wulaƙanci? Ai ya kamata a ce ƙawarki tana cewa yaushe za ki zo, ki ce a'a wallahi ban da lokaci, ina da uzuri. Ku daina yawo. Wata mazuwa ta yadda ta shigo gidan fa, sai matar ta yi maza ta shiga ɗaki ta ce wa 'ya'yanta, ku ce ba na nan, ku ce ba na nan. Ila illallah. Ina maman naku ba ta nan ne? Sai yara suka zo suka ce wai ta ce a ce ba ta nan. Yaro kenan. Ai ba yaro aiken ƙarya. Ai duk wacce ta yi ƙarya ta tura yaro, wallahi zai kunyata ta. Wani mai gida ana sallama, ana sallama, ana sallama, sai ya kira yaro ya ce kai ya haka, ka je ka cewa, ka ce mai sallaman nan, ka ce babanka baya nan. Yin sauri, to baba, to baba. Ya je sa mai sallama, mai sallama ce kai gida babanka? Sai yaro ya ce ya ce in ce maka baya nan. Wallahi in dai yaro ne zai maka kwaba, zai maka kwaba, har gwanda ma kai shiru kawai. Wani kuma cewa yi ka je ka ce bacci nake, sai ya ce ya ce in ce maka yana bacci. To yana bacci, ya aka yi da saƙon yana bacci? Uwa mai yi wa 'ya'ya ƙarya za ta gudu, za ta fita unguwa, ta ce in babanku ya tambaye, in babanku ya zo ya tambaye ku na fita ko ban fita ba, ku ce ban fita ba, to ni na tafi sai na dawo, kar fa ku gaya babanku na fita. Ce to mama, to mama. In baban ya dawo, mamanku ta fita? Sai dan ya ce ta ce mu ce bata fita ba, amma fa ta fita. Kai, ai yaro yana da abun burgewa, shi fa yaro ba a ƙarya da shi. To dan Allah ki zama mai wayo, ki daina yawo wanda yawon ki zai zo ya kore ki, ya kashe miki aure. Wanda yin haka din gaskiya da yawa daga cikin maza suna zama kan tuhuma da rashin yadda tsakaninsu da matansu. Kuma duk lokacin da miji ya ga matarsa tana bin makota, to darajar ta raguwa yake. Yanzu muna an sha kawo mana abunan kes na aure cewa ni matsala ta da ita ga ta nan, na rantse maka da Allah, wallahi yau wajen tun da na aure ta shekarun mu kaza da yaya, wallahi ba taɓa sati 2 bata fita ba. Duk unguwa an san ki, ke kawayen ki ne. Gashi nan a littafi, qalilatul kalami li jiraniha, mai ƙarancin magana wa makota. A ce makota ma ba su ma san ki ba, amma duk kin addabi mutane. In kin zo a rufe ƙofa, da an ji ɗuriyar ki sai a gudu, ana jin kin shigo sai a kashe risho, da an ji kin shigo sai a sauke tukunya a ƙasa a rufe. Ya za ki yadda wa kanki wannan kaskancin? Kasiratul inqibadi fi hali ghaibati zawjiha, mai kamewa sosai idan mijinta baya nan. Ba ki rinka ballagazar da jiki miji baya nan ba, kalan wani abu ya zo ya faru na fitina. Nawa ne abokin miji yake neman matar abokinsa? Sau nawa? Bila adadin wallahi. Da yawan wasa da abokin miji, da yawan buga waya, wani kwana biyu mai gida baya nan, ba za ka zo ka gaishe mu ba? Ba ki da hankali. Namijin wannan zamanin kike ce masa bai zo gaishe ku ba? Dan Allah wani mai gidan baya nan, wallahi sabulun wankan mu ya kare da na yara, dan turo mana wani abu, ga account dina, ga OPay dina. Eh, wannan lambar OPay dina ne ko Moniepoint dina ne, turo mana. Duk namijin da yake ɗauka yana baki, yana baki a banza haka, wata ran sai ya neme ki in ba sa aka yi ba, in dai ba mai tsoron Allah ba ne. Kwaɗayi yayi yawa mata, kwaɗayi da tona asirin miji, zama irin na gargajiya. Ni mamaki nake da rayuwar da mutanen mu suke wallahi. Abokin miji kamar mijinki, da ya zo ki zo ku yi ta hira da shi har da raka shi ƙofar gida. Haba da Allah, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ya ba ku ikon gyarawa. Wa tatlubu masarratahu fi jami'il ahwali, Matar kirki ita ce mai neman farantawa mijinta a duk wani yanayi da ake ciki. Ko yaya sai ta nemi ta faranta masa. In tana fushi za ta yi masa shi ya ji daɗi, ta haɗiye fushinta ita. Idan an mata mutuwa babu damuwa, dole sai ta faranta masa, ta sauke nauyin Allah a kanta. Wala takunu fi nafsiha wala fi malihi. Malam ya ce ba mace matar ƙwarai ba ta yaudarar mijinta da cin amanarsa a karan kanta, ta je ta ba da mutuncinta ga wani. Ko yatsar ki, wannan yatsar wani ya je ya taba ba mijinki ba, wallahi kin yi zina, kin yi haram. Manzo Allah ce al'ainu tazni wa zinaha an-nazaru wal yadu tazni wa zinaha al-batsh. Duk wacce ta ba da jikinta wani ya je taba ko shafawa haka yi. Wasu ɗalibai banzaye marasa kirki, ɗaliba wai 'yar makaranta, 'yar jami'a, wai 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 sun haɗu da abokanai, wai 'yan aji, wai "How are you?" Sai haka a tafa, "How are you?" "A fine, alhamdulillah. How are lectures?" La ilaha illallah. Ga shegen ɗaukan hoto da maza. Ki haɗa jikinki, Allah sai ya kama ki. Baki da kunya, baki da kamewa. Abu mafi muni, kina da miji amma jikinki araha, fuskarki kowa ya gani, haƙorinki da dariyarki kina ta yi wa mazan banza, ba su biya kuɗi ba. A ɗauke ki a je wani wuri da ke a yi ɓarna da ke, cin amanar aure. Mai gidanki kuma ya zo ki yaudare shi, da yaudarar miji da ha'intarsa a cikin dukiyarsa bai da kyau. Wala tutai firashahu man yakrahu. Kada ki yadda ki zaunar da wani a shimfiɗar mijinki da baya so. Iyayena mata, haramun ne wani ya zauna ko a sallayar mai gidanki. Sallaya, ki shimfiɗa wa wani sallaya ba tare da izinin miji ba. Sallayar bako daban, sallayar miji daban. Ballantana gado kam. Wata fa saboda tsabar rashin tsarin ta fa, idan ƙawarta fa ta zo fa, ta zo mata bakunta kawai, sai ta ce ga gefen gado zauna. Gadon miji ai no, wannan no going area ne ai, it's out of bound ai ba a zuwa. Yaya zaki bar wata ta zo ta zauna a gadonki, gadon mijinki? In ta je ta barbada wani abu fa, in ta je ta ji a ranta ina ma da ita ce mai wannan gadon fa, ta je ta miki kulle kulle. Ke yanzu kin yarda da mutane, tsafi, sihiri, kulle kulle, baki da asiri, ɗakin ki, gadon mijinki kowa ya gani. To lalacewa kam yanzu ta kai ga akwai matan da ma suke ba wa ƙawata kwana a gadon mijinsu, sun zo ba ta zo bakunta. Wannan cin amana ne, jahilci ne. Ya kamata ku je makaranta ku koyi ilimi, ku koyi tarbiyya. Ce sa aka faɗa, duk uban da ya aurar da ya bai koya ma tarbiyya ba, za a je a ga shirme, za a ga hauka, za a ga rashin hankali, za a ga wauta. Ko yayanki zai zo gidansa sai kin sanar, in dai namiji ne. Dan in bai yarda da yayan naki ba, in mai shaye-shaye ne fa, ko kaninki ne zai zo masa, ki ce wane kanina wane zai zo gida, sai ce to ba damuwa, ba laifi, amma dai a kula, saboda ai ba aminci. Yanzu an kes aka samu fa, wata mata kaninta uwa ɗaya uba ɗaya aka samu yana neman ƴaƴanta budurwa zai lalata da su. Baki gane ba ko? Ƙaninki kawunsu kenan, ƙaninki uwa ɗaya uba ɗaya, kina da ƴan mata sun tashi sun girma, irin wasan nan ana ɗan wasa ana kaza, kawai sai zo yana neman ta, yana lalata, har ma ya fara lalata ma da su. Yanzu ƙani abin amincewa ne? Idan miji ya ce bai yadda ƙannanki suna zuwa masa gida haka kawai ba tsari ba, ya yi laifi ne? Wallahi bai ba. Tunda cin amanar ya kai ga za ka iya neman 'yar addanka. Cin amanar ta kai ga 'ya'yan zamani marasa kunya za su iya zuwa su nemi 'ya'yan ƙanwarsu. Da haka idan miji ya kori yayanki ko ya kori ƙaninki a gida, ya ce bai yadda zo masa gida ba, zai ci mutuncinki idan ya ga yayanki a gidansa. In ya san yana da irin wannan hali, bai laifi ba, kuma ba za a zage shi a ce ya raba zumunci ba. Akwai ɓarawo kuma. Wance ina ganin girmanki, Ni fa ina ganin mutuncinki, ina ganin kimanki. Tsakani da Allah, dan ƙaninki yana zuwa yana min sata. Ranan ya zo ya shiga mota ya ɗauke min wayata, kuma an ganta ya je ya sai da ita a kasuwa. Ni abin da yasa ban yi magana ba saboda sarakuta. Wance kwanaki fa kayana a rataye, na tafi na bar kuɗi, kin bar ƙaninki, ‘'ya'yana sun ga ya shigo yana caji aljihuna, ba zan yarda da wannan ba. Wance gaskiya abin da aka sace a gidan nan duk an tabbatar ƙaninki ne ya shigo gidan nan ya sata. To ƙaninki ya zama ɓarawo, yayanki ya zama ɓarawo, to ya daina shiga gidanki. In mai gidanki ya kore shi bai yi laifi ba. Akwai abubuwa da suna buƙatar bayani. Yanzu sai mace ta yi waya, ni wallahi tallahi ni aurensa ni na gaji da shi, ya zo ya raba ni da dangina, ya raba ni da ƴan uwana, ya kori ƴan ƙannena, ya ce wai ƙannena, malam ƙanina fa uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce ba zai zo gidana ba, yayana ba zai zo gidana ba, ni wannan wani irin aure ne, ni malam wallahi ba zan iya zama da shi ba, ni kawai ya bani takardata. Idan malami ba mai bincike bane, ba mai bin diddigi bane, sai ce ka wannan bai da mutunci, yayanki uwa ɗaya uba ɗaya, kaninki uwa ɗaya uba ɗaya, ya hana shi, kai wannan bai da zumunci, kai gaskiya ya baki takarda, ashe ɓarawo ne gani. Kai yanzu zaka bar gafiya ta shigo tana cinye maka 'ya'yan kaji? Duk ran da kaga gafiya ta zo ta guntule maka ƙasan 'ya'yan kajinka buloras, dan Allah in ta sake dawa ba da sanda zaka neme bi ta ba? To irin wannan kannen in an kora su da itace ma ba a yi laifi ba, amma fa kana kwada musu. Allah ya ganar da ku, Allah ya sa ku gane. Daga ƙarshe, wal yakun himmatuha salahu sha'niha wa tadbiru baitiha. Ya kamata ya zama himmarki gyara kanki da kuma gyaran gida. Abinda aka fi so mace ta mai da hankali da shi, ta yi gyaran kanta, ta gyara gidanta. Matar arziki, matar ƙwarai, matar kirki, mai kulawa da gyaran kanta da gyaran gidanta. Qa'imatun bi khidmati dari, malam yace mai tsayuwa tana hidimar gida. Ku ji da kyau wannan tunanin boko da yake shiga cikin kwakwalanku, da matan 'yan boko da matan birane waɗanda ba sa aiki a gida, waɗanda suna ganin bin miji ko hidimar gida, sharan gida, wanke-wanke, dafa abinci, waye-waye, wai kaskanci ne. An kai ku an baro. Ku kula da gidanku. Lalle mace ta hidima ta gidanta. Gashi a rubuce malamai suke faɗa, qa'imatun bi khidmati dari fi kulli ma amkanaha. Duk abin da mace za ta iya yi sai ta hidimar gida, share gida, tsaftace gida, kulawa da gida, shiga dafa abinci, duk abin da za a yi na hidimar gida, bawa yara abinci, kulawa da su, yi musu wanka, tsaftace su, gyara su, duk wannan aikin ki ne. Mai gida kuma da rana ya fita ya je ya nemo abin da za ku ci, ya nemo muku kuɗin haya, ya nemo kuɗin makarantar yara, ya nemo kuɗin zuwan ku asibiti, ya nemo kuma kuɗin kaza. Haka ne aikin miji. Amma mace ta zo ta rankabe maka a gida ta shantake, wai mace ta je ta kwanta sai ba ta da aiki, sai dai a ta turka ta ana ciyar da ita. Ba za ki komai ba, kina ta ƙiba, kina ta haɓaka, sai ka ce fulawa an sa mata yis, ba aikin komai. Ki ga mace a gida malam tana ta ƙulƙul kamar saniyan da za a kai ta Fatakwal. Ta ci ta ƙoshi, ta yi ƙiba, ko shara ba ta yi. Sunkuya ɗan sharan nan motsa jiki ne, gaɓar tana motsawa, jiki sai ya kyau. Tashi ki ɗan wanke toilet, tashi ki ɗan yi wanki, tashi ki ɗan motsa, yi kaza, jikinki yana motsawa, kitse yana zubewa, kina yin gumi, shine alheri. Ko haihuwa kika zo yi babu damuwa. Za ki zo ai baki yi hidimar miji ba, baki aikin miji ba, sai kin gama ɗaukan ciki an kai ki asibiti za ki haihu, likita ya ce to hajiya abin da za a yi, za ki rinka tafiyan kilomita 3 kullum. An ƙi a yi sharan masallaci, a yi na kasuwa. Haka za ka ga hajiya ga motoci a gida, ga direbobi a gida, amma mota ba za ta hau ba. Haka za ki ga yara suna raka ta a titin unguwa tana yawo da uban ciki, rababe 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 rabe rabe rababe rababe rabe rabe, tana tafiya, kafofi sun kumbura, ta tara uban kiba, ga tumbi, ga waye, ba ta aikin komai. Wai ita wai yar gata ne, wai komi yan aiki ne suke mata. Wani gatan wallahi asara ne. Na ga kin yi tagumi, gaskiya nake gaya miki. A samu kazar-kazar a gida, kyan mace kaga tana da kazar-kazar, ɗauko wannan, taɓa wannan, ta yi gumi, ta yi wanka, ta sha iska, gobe ma haka, haka ake so.
Yasa wallahi tallahi mutum in zai aure wani lokacin ya tafi ƙauye ya samu wahalalliya, ta fi daɗin sha'ani wallahi. Allahu akbar, Allahu akbar. Matan birni, Allah ba ku haƙuri. A aure na birni, a aure na birni, a aure na birni, a aure na birni, a aura da yawa, amma ai haƙuri fa, shagwababbu ne wasu daga cikinsu wallahi. Akwai shagwaba. Da ƙarshe malam ya ce muqaddimatu li haqqi zawjiha, ki fara gabatar da haƙƙin mijinki ala haqqi nafsiha, akan kanki malama. Fara ciyar da mijinki ya ci ya ƙoshi, in ya rage kya ci. Fara kula da hidimar mijinki kafin hidimar kanki. Karki ce ni sai na gama al'amura na zan zo kanka. A'a, muqaddimatu li haqqi zawjiha ala haqqi nafsiha wa haqqu jami'i aqaribiha. Sai kin gabatar da haƙƙin miji akan haƙƙin dukkan ƴan uwanki da danginki gaba ɗaya. Wannan mata idan ta yi wannan, ta yi abin kirki, ta yi abin ƙwarai. Wannan shine abin da zan rufe muku dangane da hukunce-hukuncen aure da kuma kyauta zamantakewa a cikin auratayya. Allah ya sa albarka, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, Allah ya inganta mana gidajenmu na aure, Allah kuma ya sa mu gama duniya lafiya, Allah ya sa mana albarka, Allah ka yafe mana. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Allah, marasa lafiya mu ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiyarsu. Ubangiji, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu yi sutura. Allah ka rufa mana asiri. Ya Allah ka ba mu lafiya da za mu bauta maka. Allah ka ba mu lafiya da za mu bauta maka. Ka ba mu arziki da za mu ci mu sha. Allah ka rufa mana asiri, kar ka wulaƙanta mu. Allah kar ka tozarta mu. Ya Allah, duk alheri ka ba mu. Allah, duk sharri ka raba mu da shi. Allah, alheri ka ba mu, ka raba mu da sharri. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan iyayenmu, rayayyun ka kare su, ka ba su mutuwa kan imani. Wanda suka riga mu, Allah ka ba su gidan aljanna. Allah, duk abin da muke na alkhairi ka kai kabarin iyayenmu. Allah, kai kabarin iyayenmu. Allah ka yafe musu laifukan su, ka yafe musu kurakuran mu. Ubangiji, ka hada mu da iyayenmu a gidan Aljannatul firdausi. Allah ka hada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kula mana tarbiyyar iyayenmu. Allah ka kula mana tarbiyyar iyayenmu. Allah ka tsaya mana akan tarbiyyar iyayenmu. Allah ka san yadda 'ya'ya suka zama a wannan zamani. Allah ka san yadda 'ya'ya suka zama a wannan lokaci, da mazansu da matansu. Ya Ubangiji, ka samu fi ƙarfin 'ya'yanmu. Allah ka samu fi ƙarfin tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ka sa 'ya'yanmu su yi mana biyayya. Allah ka sa 'ya'yanmu su yi mana da'a. Allah ka raba 'ya'yanmu da shedan. Allah ka raba mu 'ya'yanmu da muggan abokanai. Allah ka raba su da shaye-shaye. Allah ka raba su da ɗauke-ɗauke. Allah ka raba su da zalunci. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da rayuwarmu. Ya Ubangiji, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya zaman lafiya a Najeriya. Allah ka kare mu da sauran dukkan ƙasashen mu na musulmi da suke kusantar da mu, suke kusa da mu a wannan ƙasashe namu na Afirka da dukkan ƙasashe na duniya. Allah, ta'addancin da ake a wannan arewacin Najeriya, Allah ka takaita shi. Ta'addancin da ake a wannan arewacin Najeriya, Allah ka takaita shi. Ubangiji Allah, ka tsare jinin mu, ka tsare arzikin mu, ka kula da mu a gidajen mu, ka kula da mu a dabbobin mu, ka kula da mu a kiwon mu. Allah ka kula da mu a kasuwancin mu. Ya Allah, ka ba mu abincin da za mu ci mai kyau. Ya Allah, ka ba mu ingancin rayuwa. Ya Allah, ka inganta mana ƙasar mu Najeriya. Allah ka inganta mana ƙasar mu Najeriya. Allah ka ba mu tsaro mai kyau a Najeriya. Ya Allah, duk waɗanda suke nufin mu da sharri a wannan jihohi namu na arewa, Allahumma rudda kaidahum fi naharihim. Allah ka maida musu makircin su a karan kansu. Ubangiji, kar ka ba su nasara a kanmu. Ya Allah, duk waɗanda suke nufin mu da sharri a wannan bangarori namu na arewa, Ubangiji Allah, kar ka taimake su. Allah ka taimake mu a kansu. Ya Allah, idan sun shirya ka barar, in sun ɗauko ka watsar, idan sun harbo Allah ka kare. Ya Ubangiji, kar ka ba su dama, kar ka ba su iko. Allah ka kare rayukanmu, ka kare kasuwanninmu, ka kare mana arzikinmu da yake cikin ƙasa. Allah kar ka ba su satan dukiyarmu, kar ka ba su daman satan dukiyarmu. Ya Allah, ka shirye da shugabanninmu. Allah ka sa musu tsoron Allah, ka sa musu tausayi, ka ba su riƙon amana. Ya Allah, ka sa shugabanninmu su san hakkin talakawa da ke kawo kansu. Allah ka sa shugabanninmu su san hakkin talakawa da ke kawo kansu. Allah ka sa musu tsoron zalunci. Allah ka sa musu tsoron zalunci. Allah ka azurta su da adalci. Allah ka azurta su da adalci. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tsoronka, masu maka da'a. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da malamanmu. Allah ka shiryar da sarakunanmu, ka shiryar da matasanmu. Allah ka shiryar da matasanmu, da mazansu da matansu. Allah, idan mun roƙa ka amsa. Allah, idan mun ji tsoro ka kare mu. Ya Allah, ka yi mana arziki da gidan aljanna.
Ya Allah, ka karanta, ka faranta mana lokacin bakin ciki. Ya Allah, ka yaye mana damuwa da bakin ciki. Ya Allah, ka ba mu yadda za mu yi. Ya Allah, ka rufa mana asiri. Allah, ka rufa mana asiri. Allah, ka azurta mu da aljanna firdausi. Allah, ka karɓi azumin mu. Allah, ka karɓi Ramadan din mu. Allah, karɓi azumin mu, karɓi Ramadan din mu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka maimaita mana Ramadan. Allah, ka maimaita mana Ramadan. Allah, ka maimaita mana Ramadan kuma ka karɓa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamd.